Akalla dakarun ƙasar na Nijar 32 ne rahotanni suka ambato sun rasa rayukansu biyo bayan wasu jerin hare-hare guda biyu da aka kai musu a cikin jihohin Difa da kuma Tillaberi. Harin farko na kwanton ɓauna maharan da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar ISWAP ne suka shirya a yankin Difa da misalin ƙarfe 10 na safiyar Lahadi kusa da garin Barwa ta hanyar fashewar wani bam da aka dasa a lokacin da dakarun ƙasar da ke sintiri yankin ke wucewa. Nan take biyar daga ciki suka hallaka, sannan wasu biyu suka yi munanan raunuka. 'Yan sa'o'i kaɗan bayan wannan harin kwanton ɓauna, 'yan bindigar sun kai hari kan wata motar safa da ke ɗauke da fararen hula tsakanin Tumur da Kinsha, inda suka kashe fasinja ɗaya. A dai ranar ta Lahadi 15 ga watan Satumba nan da muke ciki da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, wani harin ya taɓa sojojin bataliya ta musamman ta Tawa BRS da ke aikin sintiri kusa da ƙauyen Nyankitiri da ke yankin Torodin jihar Tillaberi mai tazarar kilomita 18 daga Makalondi kuma 79 daga babban birnin Yamai. Harin wanda ƙungiyar JNIM AQMI ta ɗauki alhakin kaiwa ya sanadiyar rasa rayukan sojoji 27 da suka hada da kwamandan rundunar da mataimakin shi, sannan wasu da dama sun bata tare da kwashe manyan makamai da albarusai, in ji wata majiya ta kusa da tsaron ƙasar. Kafin su kai harin, in ji majiyar kuma, maharan sun katse layin sadarwa tun a ranar da ta gabaci harin. Sai dai wasu majiyoyi daga inda lamarin ya faru na cewa mazamna yankin sun sanar da dakarun kan cewa akwai kai komon 'yan bindiga a yankin Samira ba tare da ɗaukar isassun matakan kariya ba. Har ila yau dai a ranar ta Lahadi cikin dare an sake kai wani harin a yankin Dosso, inda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kai wa ofishin 'yan sanda hari a yankin Tunga mai tazarar kilomita 25 daga Gaya. Rahotannin da suka hito daga can sun nuna cewa motoci biyu da babura biyu ne aka ƙona, sannan akalla yaro ɗaya ya mutu sakamakon nutsewa cikin ruwan Dallol yayin da suke ƙoƙarin tserewa daga wurin a lokacin da aka fara harbe-harben. Bugu da ƙari, maharan sun yi bincike tare da kai samami ofisoshin hukumar kwastam da na 'yan sanda da kuma ofishin wakilin hukuma ko AD na yankin.